A yau dai kotun ta sanya za ta ci gaba da sauraron karar da jam'iyyar ta APC ke kalubalantar nasarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu, wanda kuma a yau ɗin wanda aka yi ƙara na uku, wato jam'iyyar NNPP ce za ta fara gabatar da shaidu domin dai kare kanta daga wancan zargi. To sai dai a lokacin da aka tsaya a kotun yau, barista John Bayolesha da ke zaman lauyan jam'iyyar NNPP ya shaida a kotun cewa bayan dogon nazarin da suka yi, shaidun da masu ƙara suka gabatarwa da kotun ya ishi kotun. A don haka ne ma a wannan gaba ba su da shaidan da za su gabatar, wanda hakan ya sanya aka tashi daga zaman kotun sai wata mai zuwa idan Allah ya kai mu. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci da ke zaman lauyan gwamnan Kano kuma ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar ta NNPP ya bayyana cewa babban abin da suke saurare ranar da kotu za ta tabbatar musu da nasara.
To alhamdulillah, ka san yau ɗaya ne daga cikin ranakun da aka sa a jam'iyyar NNPP ta gabatar da shaidunta in tana buƙatar yin haka. Ka san an ba mu kwana 4 a jam'iyyance don mu ma tunda muna ɗaya daga cikin fati wanda aka yi ƙara. To cikin ikon Allah mun zo gaban kotu kuma mun duba duk abin da ya faru na shaidun da su masu ƙara suka gabatar. Kuma mu a fahimtar mu cewa su fa masu ƙaran nan ba su iya yin wani abu da ya bayu da mu ya kamata ma mu kira wata shaida ba. Domin shi a shari'a ta zaɓe wajibi ne wanda ya zo ya ce INEC ba ta daidai ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi overvoting, an waye, to wajibinsa ne ya kirawo shaida daga duk gurin da yake cewa an yi yana da ƙorafi a kai. Misali, a wannan petition ɗin suna da ƙorafi a kan gurare da ya kai wajen 158. To wajibinsu ne sai sun kirawo shaida daga kowane polling unit na inda suke da wannan ƙorafin. To kuma ka gani cewa mutum 32 kawai suka iya kirawowa suka gabatar da shaidarsu. A cikin mutum 32 nan, daga na ɗaya zuwa na 30, mun iya mun tabbatar da shi a gaban kotu cewa duka kowannensu a ciki ba wanda yake agent na APC, domin Rabiu Suleiman Bichi ya zo ya tabbatar da cewa wannan list ɗin da APC ta tura yana kunshe da sunayen wayanda suka yi mata agent, wanda babu sunan ko mutum ɗaya a cikin wanda suka kirawo daga shaida na ɗaya zuwa shaida na 30, wanda hakan yake nunawa cewa shaidar su gaba ɗaya ta zama ba za ta yi musu amfani ba, saboda ita a shari'a wajibi ne sai an kirawo polling agent na kowane polling unit da kake complain a kansa, wanda ba su yi haka ba. Idan ma aka ce ma ka duba gaba ɗaya ma ka ɗauka cewa shaidun sun kawo su mutum 32 suna 30 suna representing polling unit 30 ne kawai. Polling unit 30 kuma, domin a ka'idar INEC kowace polling akwatu, wato polling unit, dole ya kasance tana da registered member kada ya gaza mutum 500. Mutum 500 idan ka haɗa su sau 30 zai baka mutum 15,000. To ka ɗauka ma mutum 15,000 suka iya tabbatarwa, mu kuma muna da margin na 130,000 da wani abu. Saboda haka wannan abin da suka zo suka yi, kamar yadda kullum nake faɗa, kaga wasa ƙwaƙwalwa ne da ɓata lokaci da wasan kwaikwayo kamar yadda muke faɗa. Yawanci su da yake su mabiyansu suke ta ƙoƙarin birgewa, kuma da yawansu ba sa samun daman shiga kotun ko kuma ba ma sa gane me ake yi. Shi sa da yawansu zaka ga cewa suna ta maganganu rashin kawo shaida, suna munna ba mu kawo shaida ba, suna munna. Wannan su lauyoyin ai sun san me muke nufi, domin Supreme Court a case ɗin Oyetola recently da ta yi na Osun State ta faɗi cewa shi wanda ake ƙara ba shi da haƙƙi ya kawo wata shaida in dai mai ƙara bai iya yin wani abu ba. So a wannan case ɗin mu mun duba mun ga cewa babu abin da suka iya yi wanda zai bayu ma har ma sai an kawo shaida, domin babu wata shaida a gaban kotu da ta tsaya wacce za a gamsu da ita. Kama ɗauka maganan da suke yi ta bi an kawo BVAS, an kawo BVAS, BVAS ɗin da aka kawo guda 21 ce fa.
BVAS ta polling unit 21, ya ilahi, polling unit 21 ta isa ta sa a canja zaɓen polling unit 11,125? Saboda haka duk wannan shi sa muke ta faɗa cewa wannan ƙara da suka yi ƙara ce wacce ba ta da muhalli, ƙara ce kawai na su ja hankalin magoya bayan su domin su riƙe su, su tafi da su a matsayin siyasa, ba wai don suna da wani case ba.
Amma abin da suke cewar kun ki kawo shaidu ne domin watakila ta iya yiwuwa akwai abin da za a iya jangwalowa da ba ku iya karewa ba.
Wannan magana ce wacce take ba ta da muhalli. Kullum muke faɗa, ai babu wani abu da mu da sun san mu sarai da ba za mu iya karewa ba. Hasali ma mu ne suka kawo shaidunsu, muka yi amfani da shaidun nasu muka bayyana wa kotu cewa duk abin da suka zo su faɗa wa kotu ba shine matsayin da ake a ciki ba, magana ce kawai ta shifcin gizo. Kuma kotu ta gamsu, domin ku da kanku duk kun gani ba wani shaida ɗaya da ya zo wanda ba mu yi amfani da shi mun nuna wa kotun cewa abin da ya zo ya faɗa ba haka ba ne. Babu kuma wani shaida da ba mu iya checking ɗinsa ba. Babu shaidansu da in dai kotu ta tsaya ta duba, ba shaidan da zai tsaya wanda kotun za ta yi amfani da shi. So kai ne a gaban ka fa suka kirawo wanda suke cewa expert ne, ya kasa lissafi da calculator a cikin kotu. So mu a gurinmu ba mu da wata damuwa, ba mu da wani dalili da zai sa mu tsaya muna bata kanmu lokaci. A shari'a kullum na ƙara faɗa cewa shari'ar zaɓe wata shari'a ce da take of class of itself, ma'ana yadda ake tafiyar da ita yana da bambanci da yadda sauran shari'u suke. Idan ka zo a shari'ar zaɓe ka ce INEC ba daidai take ba, ba daidai ta ba, ba ta faɗi daidai ba, to kai da ka faɗi cewa INEC ɗin ba daidai take ba, kai ne kake da alhaki ka zo gaban kotu ka nuna cewa ga inda ta yi ba daidai ɗin ba da gamsasshen bayani. Idan ka iya ka kasa gazawa, to babu abin da kotu za ta yi maka sai ta kori case ɗinka.
A yanzu a menene za a dawo a gaba?
To, an ɗaga zuwa ranar 15 ga watan gobe domin a gama exchanging da filing, ma'ana a gama shigar da bayanan ƙarshe wanda muke cewa final written address. Nan an yi wannan, kowa ya gama ba da bayanansa, an ɗaga kuma zuwa 21 ga watan August na gobe kenan domin a zo mu ƙaddamar da wannan bayani wanda muke cewa adoption of the final written address. Idan an yi wannan ne kuma ita kotun za ta faɗi ranar da za ta faɗi ra'ayinta, wato final hukunci kenan.
Muna godiya.
Masu ƙarar dai na roƙon kotun da ta ayyana cewa mutumin da ya lashe zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sunansa baya cikin jerin sunayen 'yan jam'iyyar ta NNPP da jam'iyyar ta NNPP ta aika hukumar zaɓe kafin zaɓen da aka yi, wanda a ce wasu hakan ke nuni da cewa jam'iyyar ta NNPP ba ta da ɗan takara. Idan dai za a iya tunawa, masu ƙara wato APC sun gabatar da shaidu guda 32 a kotun da suke ƙarar hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, sai kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar ta NNPP. Duk da yake dai a zaman baya ita kanta hukumar zaɓe ta bayyana cewa ta rufe nata ɓangaren ne ba tare da ta gabatar da shaida ko da guda ɗaya ba. Haka zalika shi ma wanda ake ƙara na biyu wato gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ranar 15 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, kowane ɓangare dai zai gabatar da bayanansa na ƙarshe.